من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 105. Zuwan Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam zuwa ga Fir'auna bisa aike da Allah ya musu. Idhaba ila fir'auna innahu tagha. Allah ya ce ka je zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya wuce iyaka. Fir'auna ya wuce iyaka. Faƙul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Allah ya ce ka je ka nusar da Fir'auna, ka ce mishi yanzu ba ka yi sha'awa ba, yanzu ba ka so ka tsarkaka daga kafirci da munanan ayyukanka ba. Wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Fir'auna, bana shiryas da kai zuwa ga Ubangijinka ka zan mai tsoron Allah ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je zuwa ga Fir'auna, ya isar da wannan saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi da shi. Ya tsaya a gaba ga Fir'auna ya isar da waɗannan saƙonni guda biyu. Saƙo na farko shine saƙon tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kiran Fir'auna zuwa ga la ilaha illallah. Shi yasa ran da Fir'auna zai bar duniya ya yi yunƙurin ya karɓi wannan kalmar, amma a lokacin kuma lokaci ya ƙure. Abu na biyu shine 'yantar da Banu Isra'ila daga mugun azaba da Fir'auna yake gallaza musu. Fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum. Ka sake Banu Isra'ila, ka bar mu mu yi rayuwa da 'yan uwanmu Banu Isra'ila, wala tu'adhibhum, kar ka azabtar da su. Mun zo maka da hujjoji da ayoyi bayyanannu daga Ubangijinka. Saboda haka abu guda biyu. Wa ƙala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai. Allah ya aiko ni in kira ka zuwa ga kaɗaita shi da bauta. Na biyu ya ce kuma fa arsil ma iya bani Isra'il, ka sake Banu Isra'il tare da ni. Jama'a mun fahimta? Shi yasa abubuwan nan ba sa taɓa rabuwa. Daidaita lahirar mutane sannan nema musu kuma duniyarsu. Ko 'yan gwagwarmaya da yawa sun sake wannan layi. Da ka ga gwagwarmayarsu a kan mutane, to a kan duniyar mutanen ne kawai.
Shi ya yarda ɗan adam ya ji daɗi a rayuwar duniya, amma lahirarsa kuma ko oho, ya je ta duk ta yadda ta zo mishi can mishi. To wannan gwagwarmaya ne irin na waɗanda ba su yarda da lahira ba. Gwagwarmaya ta wadda yake da addini, to yakan gabatar da addinin mutane da lahirarsu akan duniyarsu, a yi musu fafutuka akan lahirarsu, a yi musu fafutuka akan duniyarsu. Jama'a, muna fahimta? Domin duk yadda kama ɗan adam fafutuka akan kyautatuwar rayuwarsa a duniya, zai more ta ne kawai, bai wuce na shekara 100 ba. Amma idan aka mishi fafutuka akan lahirarsa, zai more ta har abada, har abada. Ba shekara 100 ba, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, har abada, har abada. To duk inda ka ga wata gwagwarmaya da Allah ya ambata a ƙur'ani da faɗi tashi, za ka samu abubuwa biyu ake faɗi tashi a samar wa mutane. Abu na farko, kyautatuwar lahirarsu. Abu na biyu, kyautatuwar duniyarsu. Wannan shi ke bayuwa zuwa ga a samu rayuwa mai kyau, rayuwa ingantacciya kuma ta har abada. To haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi ta wannan gwagwarmaya, a kira su zuwa ga Allah, a nuna musu lahirarsu, a nuna musu haɗuwa da Allah ubangijinsu, sannan kuma a tsaya a ga duniyarsu ta kyautatu, ba su yi rayuwa a cikin bauta ba. Ka fahimta, Malam Muhammad? Haka ake yi. Duk abin da Ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, zaka ga ana karkatar da tunanin dukkan mai tunani zuwa ga ya fara ribatar lahirarsa kafin. Idan lahirarsa ta kyautatu, yanzu duk wannan hakki-hakki da ake magana a fa musulunci, yaƙi, a yi yaƙi, jihadi, ana yin jihadi akan hakkin mata da ƙananan yara a musulunci. To akwai abin da musulunci ya bari? Babu. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce me ya same ku? Me ke gare ku? La tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku yi yaƙi a tafarkin Allah ba. Sai ce wal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan. Don me ba za ku yi yaƙi ba don yanto raunana daga cikin mazaje waɗanda ba su da galifu, wadda aka danne su ake zalunta su? Wan nisa, don me yasa ba za ku yi yaƙi don 'yantar da mata wadda aka danne su ake zalunta su ba? Walwildan, da ƙananan yara. Allah ce me yasa za ku zura ido? Waɗanda ba su da galifu ana zalunta su maza, waɗanda ba su da galifu ana zaluntar su mata, ana zaluntar ƙananan yara. Allah ya ce ya za ku shiru ku zura ido? Yanzu akwai addinin da ya kai musulunci adalci? Yanzu akwai wadda zai zo ya ce wa musulmi ya kamata mu nemi hakkin mata da yara? Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce me ke gare ku, me ya same ku ba za ku tashi ku yi yaƙi ba a tafarkin Allah? Ma'ana aiki ne na Allah. Wal mustad'afina min ar-rijal, domin yanto waɗanda ba su da galifu daga danniya da zalunci daga cikin mazaje, wan nisa'i wal wildan, domin yanto mata da karɓa musu hakkinsu da ƙananan yara. Alladhina yaquluna, ga su can suna ta cewa rabbana, ya Ubangiji, akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha. Allah ka fidda mu daga wannan alƙarya wadda mutanen alƙaryan azzalumai ne, suna zaluntar mu. Waje Allah na min ladunka waliyan, Allah ka sanya.
Mana wani majibanci. Waje Allah na min ladunka nasira. Allah ka sanya mana wani mataimaki. Allah ce to ya za ku zura ido ana danne ƙananan yara da mata, ana zaluntar su, da maza waɗanda ba su da galifu? Jama'a, mun fahimta? Yanzu musulunci akwai abin da ya bari? Babu. Ba wani mutum da za a zalunce shi a duniya musulunci ya shiru a kai. To amma abin da ake fara gabatarwa da marasa galifin da matan da yaran, a fara kyautata musu lahirarsu kafin duniyarsu. Fafutuka akan duniya kawai fafutuka ne na waɗanda ba su yadda akwai lahira ba. To kar ka yadda kai ma a cusa maka wannan tunani. Fafutuka ake yi na yadda yaya za a kafa mutane game da al'amarin addininsu, lahirarsu, sannan a kyautata musu rayuwarsu ta duniya. Yan uwana, muna fahimta? Akwai waɗansu ababa da ake ce musu ad-daruriyatul khams. Waɗansu malamai suna kiransu al-kulliyatul khams. Waɗannan ad-daruriyatul khams, wato addinin musulunci ya zo ne domin tabbatar da waɗannan, domin kyautata rayuwar mutane. Waɗansu ababa ne guda biyar wadda larura ne, dole kowane ɗan adam a samar mishi da wannan abu. Abu na farko shine hifzuddin, tsarewa mutane addini. Tsarewa mutane addini. Duk waɗannan azzalumai da kake ji suke ɗiban billions na dukiyar al'umma, ba rashin tsoron Allah ba? Wanda yake tunanin zai je ya tsaya a gaban Allah, ga shi ga ubangijinsa, ya tambaye shi akan kuɗi, albashinka, kasuwar da ka kasa ka siyar ka ci riba, Allah sai ya tambaye ka, ka mishi bayanin yadda riban ya shigo. Balle kuɗin sata, ba rashin tsoron Allah ba ne? Idan an tsare addini, wadda yake tunanin haɗuwansa da Allah ya ɗebi dukiyar al'umma triliyon ya je ya ajiye? Ba zai yiwu ba. Matukar ba a tsare wa mutane addini ba, dama rayuwarsu ta kyautata, sai dai irin rayuwar 'yan duniya. Yawa a ci a sha, rayuwa ana zaune, kowace anguwa akwai kulob, a sha giya, wannan ya ɗauko bindiga ya harbi mutane ya tafi. To wannan ita ce jin daɗin da mutanen mu suke so. Saboda haka a samu rayuwa ta yi sauƙi, amma kuma kowa yana da 'yancin yayi yadda yake so. Yanzu duk inda ake ganin sun ci gaban, ba haka bane. Mutum zai je ya tatul da giyansa, ya ɗauko bindiga ya buɗe wa mutane wuta. Wannan akwai 'yanci a nan? To abu na farko hifzuddin, tsare addinin mutane. Abu na biyu hifzun nafs, tsare rai. Kowa a bar shi ya rayu, kar wani ya shiga cikin jinin wani, kar wani ya taba wani. Shi yasa idan ka bi da ka samu duk haddi, galibi duk wani hukunci na haddi da ake sukan musulunci da shi, to da ka samu akan waɗannan ad-daruriyatul khams ne. Ko dai wasa da addini, wasa da addini wasa da lahirar mutane ne. Wadda bai yadda a tsare addini ba, to dama can shi bai yadda akwai lahira ba. To kar ka yadda a ɗora ka akan wannan tunanin. Saboda haka in ka ji haddi akan ridda ko wani abu, to wani abu ne kacokan da zai ruguje addinin mutane. Sai tsare rai. In ka ji an ce wanda ya kashe a kashe shi, an yi haka ne don a tsare rayuwar mutane. Walakum fil qisasi hayatun. Allah ya ce cikin kisasi in mutum yayi a yi mishi. Allah ya ce anan za ku samu ingantacciyar rayuwa. Na uku hibzul akal, tsare hankali. Kar a bar ƙwaya yana yawo a tsakanin mutane. Har cikin anguwanni akwai masu sai da ƙwaya.
Kwarai sosai.
Matukar mutane za su yi shaye-shaye, future na al'umman yana cikin haɗari. Matukar matasanku suka fara shaye-shaye, suka tsunduma a harkar shaye-shaye, to mustaqbal na wannan al'ummar, makomar wannan al'ummar abin tausayi ne. Saboda kake ji ake cewa giya in mutum ya sha a mai haddi. Dukka bi waɗannan haddi haddi da ake yi, ana yi ne don a zaunar da mutane lafiya. Akwai hibzul ir awin nasal, tsare nasal, tsatso, tsare mutuncin mutane. Sai a ce in mutum ya ma wani kazafi a mai bulala kaza. In aka bar abun kara zube, kowa zai shiga mutuncin kowa, kowa zai je ya zina cikar kowa, al'ummar ba za ta taba daidaituwa ba.
Ba za ta taɓa daidaituwa ba. Musulunci sai ce a tsare wannan, akwai hibzul mal, tsare dukiyar mutane, kowa dukiyarsa ta zama cikin aminci. Idan rayuwa ƙwace yana nan, fashi yana nan, dukkan waɗannan sace-sacen suna nan, ta yaya za a samu aminci a cikin al'umma? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa duk wanda ya cire addini a rayuwar mutane bai nemi mutane su zauna lafiya ba. Saboda haka ana so mutane su rayu a cikin 'yanci, amma kuma ya halatta su sha giya. To ta yaya? Ta yaya? Sannan an yi doka ƙwaya laifi ne a ƙasa, amma shan giya kuma ya halatta. Gaba baya mana. Saboda ka in mutum ya sha giya bai laifi ba, in ya sha tramol ne ya yi laifi. Allah ya sauwake. To duka addinin musulunci na daga cikin abin da yake saita mutane ya daidaita su. Shi yasa in mutum ya fahimci addini, ya yarda kuma ya riƙe addini, zai yi rayuwa da shi. Tunaninsa ma ba irin tunanin kowa ba ne. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 106. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To sai Fir'auna ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qala in kunta ji'ita bi ayatin, ya ce wa Annabi Musa har in ka zo da wata aya, wani dalili, wata hujja, wata mu'ujiza da za ta tabbatar kai manzon Allah ne, fa'ati biha, ya ce wa Annabi Musa ka zo da ita, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya. Jama'a kun fahimta? Ai jiya mun ji abubuwan da Annabi Musa ya gabatar, sakonnin da Allah ya aiko shi da shi. To ga abin da Fir'auna ya mai da martani. Kala ya ce in kunta ji ita bi ayatin, har idan ka zo da wani dalili, wata aya, wata mu'ujiza da za ta tabbatar da abin da kake da'awa, fa'ati biha, ka zo da ita, in kunta minas sadiqin, in har abin da kake kai gaskiya ne. To bari mu in dan mai da mu baya. Kaga abubuwan da Fir'auna ya jefo wa Annabi Musa da farko: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Inda Annabi Musa ya biye mishi da har yanzu ana ta magana ne akan wancan. Karka yadda mutum ya ɗauke ka akan topic ɗinka. Martani kawai yayi na kai tsaye, wancan abun da ka yi na kyautata mun, ya ce ba kyautatawa ba ce, tun daga 'yan uwana sun zama bayi a ƙarƙashinka. Ba 'yanci ba kenan? So mai gidanka ya baka mota, ya saya ma gida, ya baka kujeran maka, amma ga nan anguwanku babu ruwan sha. In kana tsoron Allah ka je gidan rediyo ka ce yayi komai? Don an baka mota? Mata tun ƙarfe 4 na asuba suna layi a famfo domin su ɗebi ruwa. To ya ce mishi aikin banza ne, an abatta bani Isra'il, saboda ka bautar da yan uwana bani Isra'il. Wancan laifi kuma da kace na yi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, cewa kayi butulci, qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, ce na yi wannan laifin ne lokacin ba shari'a a hannuna. Ba magana ya kare ba? Sai ce to mu dawo kan aikin da na zo da shi. Haka ake man sagir yadda kaga muke yin nan. Akwai platform, shi wannan platform din kawai ana sharhan Indian film ne. In kana so ka san tarihin wani dan fim, ka dinga sauraron wannan channel din. Akwai platform, shi kuma iya abin da ake sharhan dambe ake yi. Akwai platform, shi kuma na 'yan comedy ne. Akwai platform ga sunan kowa. To kai sai ka bar naka abin da kake yadawa, ka je ka biye ma abin da wani yake yadawa. Talla ne, kowa ya tallata hajarsa, kowa ya tallata nashi. Wani shafin sharhan ƙwallo kawai ake yi, to kai kuma sharhan Qur'ani da hadisi kake yi. To sai ka bar naka ka biye ma wancan? A'a.
Kowa ya tallata nashi, kowa ya tallata nashi. Saboda haka Annabi Musa sai ya dawo da Fir'auna kan abin da ya zo da shi. In ba don ya san yadda al'amuran suke ba, to da yanzu ana ta tukawa akan ai ya taba kashe wani a wancan lokacin.
Na'am.
To sai ya ce ka zo da dalili akan abin da kake faɗa. To sai Annabi Musa ya ce:
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Fa'alka asahu, Annabi Musa sai ya jefar da sandansa, fa'iza hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya katuwa, tana watsal-watsal kuma kaman karamar macijiya. Ka san abu in kato ne, to ba safai kuma yake iya motsi a cikin sauri ba. Ga motsi a cikin sauri, ga girma a gaban Fir'auna. Wa naza'a yadahu, ya cire hannunsa daga wuyan rigarsa, fa idha hiya bayda'u lin nazirin, sai ga hannun yana haske ga masu gani. Kowa idan Annabi Musa ya daga hannunsa haka, in ya ciro daga cikin rigansa, zai iya haska iya ganinka. To dama wannan lokaci kuma na Fir'auna, abunda kawai ake yayi tsafi. In jami'o'i ne duka, mafi girman course da za ka yi shine ka zama shahararren matsafi.
Allahu akbar.
Eh, ka lura, kowane annabi akan aiko shi ne daidai da yadda mutanensa suke. Lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, harkar likitanci ne ma mai duniya. Shi kuma sai ya zo yana tada matattu. Ba an kure likita ba kenan? Ba an zo ƙarshen likitanci ba? To haka Allah yake yi. Saboda haka sai aka ba wa Annabi Musa waɗannan ayoyi, wadda duk abin da tsafi zai zo da shi, waɗannan ayoyi da su ga bayan tsafe-tsafen, domin a dawo da mutane kan tauhidi da imani. Fa'alka asahu, sai ya jefa sandarsa a gaban Fir'auna, fa'iza hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama macijiya babba. Wa naza'a yadahu, ya ciro hannunsa daga rigarsa, fa'iza hiya bayda'u lin nazirin, sai gashi ta yi haske, tana haska ko ina, kowa yana gani.
Allah gwani.
An kawo ko ba kawo ba? Haka yake yi. Shi mai addini tallata addininsa yake yi. Duk annabawan nan Allah ya aiko su ne su tallata addinin Allah. Shi yasa idan aka ce ana neman ka a fada, za a yi muƙabala ko za a tattauna, ka je. A irin waɗannan wuraren an fi tallata addini.
Allahu akbar.
Abunda aka shekara 10 kana faɗa ba a ji ba, a wannan ranar kowa zai ji. Karka yadda kana da wani abu na faɗa, a ce ana neman ka, ka zo ka yi bayani kuma ka ƙi zuwa. Alherin Allah ya kai wa Ahlus sunna. Ba inda Ahlus sunna za a ce ya je wai ya baje kolin aƙidarsa ya ce wai ba zai zo ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Duk inda aka neme ka aka ce ka je, matuƙar ba wata barazana ba ce akan rayuwarka, in dai akwai aminci, to ka je, tallata addinin za ka yi. Domin sarkin garin ma a ranar zai ji me kake faɗa, ko bayi sauraron karatu. Waɗanda ba musulmai ba ma a ranar dole su ji me za ka faɗa. Yanzu wannan gayyatar za ku ji yadda ta kaya, a sanadiyar haka matsafin duka suka musulunta. Kar ka taɓa jin ɗar akan aƙidanka, ka je ka faɗa. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah shi ke buɗin zukatan mutane. Dabaran mutum wallahi bai isa ya isar da abun cikin zuciyar mutane ba in ba da izinin Allah ba. To sai ya bayyanar da waɗannan ayoyi. Qala al mala'u min qaumi fir'auna.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai manyan mutanen da suke tare da Fir'auna, ba su Hamana ba, sai suka ce inna hadha lasahirun alim, lalle wannan masihirci ne kwararre. Kun ji kuma ta yadda aka bullo? To haka ne, ba abin da ba za a jefe ka ba. A'a, ai malamin nan yanci da addini ne, ka ci gaba da yin abin da kake. Duk wanda zai yi fada da da'awa zai gaji, zai gaji. Kai dai kai don Allah, ka nemi yardan Allah. Qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai manyan mutanen Fir'auna da suke tare da shi, da suka ga waɗannan ayoyi, sai suka ce inna hadha la sahirun alim. Ka lalle wannan masihirci ne sai kwararre, ya goge a harkan sihiri. Yuridu an yukrijakum min ardikum, kuma abin da yake nufi shine ya fidda ku daga cikin ƙasar ku ta Misira. Ya zo da tsafi ne, zai sihirce ku, ya kore ku, ku manyan ƙasa, ya fidda ku don ya mamaye Misira. Sai Fir'auna ya ce fa ma za ta amurun, to wani shawara za ku ban? To amma in ka koma cikin Suratul Shu'ara, fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Qala lil mala'i hawlahu, shi Fir'auna ne ya ce wa fadawansa inna hadha la sahirun alim, wannan Musan masihirci ne kwararre. Sai suka ce yalla bai masihirci. Dama ba haka ake yi ba. Ana tare fa, ana zaune fa, meeting da a yi da Your Excellency, an ya gunduma ƙarya, sama haka za a karɓa da hannu biyu, haka za a karɓa da hannu biyu. Kuma duk abin da ke haifar da haka wallahi shine rashin sanin Allah. Na rantse da Allah, Your Excellency ba abin da zai maka, wallahi ba abin da zai maka, wallahi ba abin da zai maka, sai abin da Allah ya kaddara dama haka abin yake a gare ka. Karka yadda ko uban da ya haife ka ne ya yi ƙarya ka ce gaskiya ne. Karka yadda ya shiryo wani abu na rashin gaskiya ka goyi bayan rashin gaskiya. Karka yadda da wannan a rayuwa. Ba abin da zai kare ka in ba taɓewa ba. Ba abin da zai kare ka in ba taɓewa ba, sai ci baya. Ka tsaya akan gaskiya ko da wane ne. Jama'a mun fahimta? Saboda ka sai ya ce ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai masihirci ne ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum, abinda yake nufi ya fidda ku daga cikin ƙasar ku, fama za ta amurun. Fir'auna ya ce to wani shawara za ku bani? Kun ji abin da ya nema? To sai suka ce mishi
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Lokacin da Annabi Musa ya jefa sandarsa ya cire hannunsa, suka ga waɗannan ayoyi da Fir'auna da mala'unsa, sai suka ce sihiri ne. Ina jin a Suratu Taha ne ko Suratu Yunus ne? Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihirun hadha?
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Allahu akbar. Lokacin da Annabi Musa ya ji suna cewa inna hadha la sahirun alim, ai wannan masihirci ne ƙwararre masani a sihiri. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu wannan maganin kuke faɗa wa gaskiyar da ta zo daga Ubangiji? Annabi Musa ya ce yanzu martanin da kuma wa'annan ayoyi na Allah kenan. Asihirun hadha? Annabi Musa ya ce yanzu wannan abin da na yin tsafi ne? Ai ga matsafa, wannan tsafi ne. Wala yuflihu sahirun. Annabi Musa ya ce kuma masihirta matsafa ba sa nasara a rayuwarsu. Ya ce gani ga ku, in dai abin da na zo da shi sihiri ne, tsafi ne, ya ce to ai masihirta ba sa nasara a rayuwarsu. Ya ce wannan gaskiya ce na zo muku da ita daga Ubangijinku. To Fir'auna sai ya kau da kai.
Suka ce mishi qalu arji wa akahu, suka ce ka jinkirtar da shi da ɗan uwansa Annabi Harun. Yalla bai, kar a bar su su tafi. Wa arsil fil madaini hashirin, ka tura cikin garuruwa, biranen Misira, ka tura masu gayyata a je a gayyato maka matsafa da bokaye. Ya tuka bi kulli sahirin alim, a wata sura bi kulli saharin alim, a zo maka da mayu ƙwararru a tsafi. Kar a bar shi ya tafi da ɗan uwansa. Kun ga waɗannan mutane suna daga cikin wadda suka loba Fir'auna. Suna daga cikin wadda suka loba Fir'auna. Shi yasa kullum mukan maimaita, ko a rayuwa ce ta yau da gobe, ka zauna da wadda ka san zai dinga gaya maka gaskiya ko da ranka baya so, kuma ko da zai dinga gaya maka gaskiyar ta fuskar da baka jin daɗi, ka yi haƙuri. Duk wadda ka samu zai iya fitowa ya gaya ma gaskiya, ka riƙe shanu bibbi. Kar ka yadda a ce waɗanda kake tarayya da su kawai duk inda ka karkata za su goyi bayan ka ne, za ku je ku yi mutuwar kasko. Ka dinga zama da masu gaya ma gaskiya ko baka jin daɗi. In dai ka san in kai ba daidai ba shi zai iya fitowa ya ce ba daidai ba ne, ka yi haƙurin zama da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya alakantar da kyautatuwar gwamnati da mashawarta, wazir, advisor. Idza arada Allah bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin. Annabi ya ce idan Allah yana nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, gwamnati za ta ɗore, gwamnati za ta yi albarka, ja'ala lahu wazira sidqin, sai ya sanya ma shugaban advisor, wazirai makusanta masu gaskiya da amana. In nasiya zakara, idan shugaban ya manta, sai waɗannan wazirai su tunasar da shi ce, Your Excellency, lokacin da muka tafi campaign waje kaza ka musu alkawarin da a musu gada.
Gaskiya.
In dai da hali mu yi ƙoƙari a yi aikin nan, domin innal ahada kana mas'ula, Allah zai tambaye mu wannan alkawari.
Allahu Akbar.
Waje kaza da muka je an ce za a samar musu da ruwan sha, waje kaza da muka je an ce zai gaya mishi.
Allahu Akbar.
Wa in zakara a ana, in kuma shi shugaban ya tuna, to wannan waziri sai ya taimake shi wajen zartaswa.
Gaskiya ne.
Wa idza arada Allahu bil amiri ghayra zalik, idan kuma Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, tafiya ba zai dore ba, ja'ala lahu wazira su, sai a sa mishi mugayen masu shawara. Gwamnati ana gane structure ta ne ba daga gudan shi shugaban kadai ba, daga tim ɗinsa. Idan yana kamfen, ku dinga kallon suwaye a kewaye da shi, domin su ne shegun.
Gaskiya.
Haka ne, shi zai tashi ya shigo anguwanku ne, ba su ba ne wakilan? Zai tashi daga fadarsa ya zo ƙauyukanku ne, su ne jagoransu, su ne idonsa. Idan mugaye ne makiya al'umma, duk alkhairin da zai iso zuwa ga al'umma sai su taushe.
Wallahi gaskiya ne.
Annabi ya ce in Allah na nufin waziri da sunkuyan alkhairi, gwamnati za ta zamba albarka, muguwar gwamnati da za ta cutar, sai a sa mishi mugayen makusanta.
Gaskiya ne.
In nasiya lam yudhakkiru, in ya manta abin da yayi alkawari ko zai yi, waɗannan din, wannan din na kusa da shi ba zai tuna mishi ba.
Wallahi.
Wa in zakara lam yu'inhu, in kuma zai ya tuna zai yin, ba zai taimake shi ba. Saboda haka da kanshi shugaban zai ce wani eh ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, yayi pointing abun da za a yi, shi wannan mugun ya ki wucewa gaba a yi. Haka ne ko ba haka ba? To matsalar da Fir'auna ya samu shine da shi ɗin da su Hamanan da su Ƙarunan duka tawagar matsiyata ne. Jama'a mun fahimta?
Insha Allah.
Ƙalu arje wa akahu, suka ce ka jinkirtar da shi da ɗan uwansa. Wa arsil fil madaini hashirin, ka tura masu gayyata cikin garuruwa na Misira, ya atuka bi kulli sahirin alim, za su zo maka da kowane masihirci kwararre.
Gaskiya.
Shikenan Fir'auna sai ya tada wakilai, kowane gari aka je a dubi suwaye ƙwararrun matsafa, a zo da su headquarter. Eh, abin yana baka mamaki ko? Da yawa waɗannan 'yan siyasan, wallahi idan haka aka kaɗa gangan siyasan nan, bokaye shigo da su ake yi, tourist har daga ƙasashen waje wallahi. Daga ƙasashe na ƙetare, makwabtan ƙasashe, za a yi ta shigowa da irin waɗannan bokayen, za su zo su yi aiki, za a yi zaɓe. Da gaske haka da yawa da yawa, ba dukansu ba ko? Amma da yawa yana da wahala, ɗaiɗai ku ne wadda za ka samu suna harkan siyasar nan ba su harkan tsafe-tsafe, sai waɗanda Allah kaɗai ya keɓe su. To sai suka ce mishi aje a gayyato bokaye su zo su buga da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idan za a yi muƙabala, za a tattauna, kar ka kalli girman wanda za a tattauna da shi, ka kalli abin da kake kai na gaskiya. Gaskiyar bai isa ya faɗa da ita ba. Matsalar ba wai kai da shi ba ne, a'a, gaskiya ne da ƙarya. Ba zai iya murƙushe ta ba, wallahi ba zai iya murƙushe ta ba, wallahi ba zai iya murƙushe ta ba. Ba kai da shi ba ne, a'a, da shi ne da gaskiyar da kake kai.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi ba zai iya faɗa da ita ba.
Gaskiya ne.
Ba zai iya faɗa da ita ba. Saboda haka Annabi Musa ko a jikinsa, ko a jikinsa.
Gaskiya.
To shikenan, Fir'auna sai ya tura wakilansa a je a gayyato mishi matsafa daga saƙo da lungu gaba ɗaya na ƙasar Misira domin su zo su ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ce ma Annabi Musa kuma da Annabi Harun su jira. Annabi Musa ya suka jira. Akwai abin da zai faru ne? Babu, babu.
Gaskiya.
In ma baka cutu akan addini ba, za ka cutu akan siyasa.
Wallahi.
In ba a zagi ubanka akan addini ba, za a zagi ubanka akan siyasa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Amma dai ubanka za a zaga, za a zaga.
Gaskiya ne.
Eh. To shikenan, sai Allah ya ce, Allahu akbar.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Na'am, wa ja'a saharatu, Allah ya ce sai ga bokaye sun zo. An iso su ma ba kasuwarsu ta yau kuma a fadar shugaban ƙasa ake neman su. To wadda dama yana zaurensa ne, yana ɗan dabarbarunsa, yau kuma aka ce shugaban ƙasa na nema. Eh, Allahu akbar. A suratu Taha Allah ya yi bayanin abun daki-daki.
نعم.
Lokacin da Fir'auna ya tura a je a zo mishi da matsafa, matsafa suka zo. To sai ya tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, falana'tiyannaka bi sihirin misli.
فلنأتينك بسحر مثله.
Faj'al bainana
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Qala maw'idukum
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Fatawalla fir'aunu.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana tsaye, yana jiran, yana sauraron Fir'auna. Fir'auna ya ce mishi falana atiyannaka bi sihirin misli, Za mu zo maka da sihiri kwatankwacin wadda ka zo da shi. Saboda ka ƙara lokaci ka ga abin da zai kasance. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, kuma ka saka lokaci da kanka da za a yi wannan zaman. La nuklifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Lokacin da ba da mu saba ba, kai ma ba da ka saba ba, a sa rana. Kun ji abin da Fir'auna ya faɗa? Wannan ya gaya wa Annabi Musa ne kai tsaye bayan ya tura a zo mishi da bokayensa. Falana'tiyannaka bi sihirin mislihi, ya ce za mu zo maka da sihiri irin naka, in dai wannan abun da ka yin ne, za mu zo da kwatankwacinsa.
Gaskiya ne.
Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Saboda ka saka wa'adi da kanka, ka sa rana, ka sa kuma waje da kanka, makanan suwa, waje da ya dace, duk inda ya ma ka saka. Kala sai ya ce mau'idukum yawmuz zinati, ya ce a yi shi a yawmuz zina, shine kamar a ce ran sallah. Wata rana da Annabi Musa ya san a ranan hankalin kowa yana waje ɗaya. Wa an yi husharan nasu duha, ya ce kuma a haɗu da hantsi. Rana bai yi ba balle wani ya tafi gida. Haka ake yi. Shikenan, fatawalla Fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Allah ce Fir'aunu ya juya ya haɗo sharrinsa duka, a ciki har da yunkurin kashe Annabi Musa. Za mu zo mu ji shi a gaba. Sai ya zo lokacin da bokayen nan suka zo, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gansu. Kana wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi azab. Annabi Musa ya kalli bokayen ya ce musu, ku ji tsoron Allah. La taftaru ala Allahi kadiban, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Abinda kuke so ku yi, kuna so ku yi musun abinda Allah ya aiko ni da na ku tsafi. Wailakum, ya ce kai tonku, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Fayushitakum bi azab, Allah zai halakar da ku, zai damke ku da azabarsa. Faqad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri wani abu ya jingina ma Allah ya taɓe.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine nasihar Annabi Musa wa bokaye. To kaga wannan kalma da ya jefa musu ta taɓa zuciyar wasu a cikinsu.
Allahu Akbar.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fatanaza'u bainahum amrahum wa asarrun najwa. Lokacin da Annabi Musa ya musu wannan nasihan, sai suka je suka tattauna a tsakaninsu. Wa asarrun najwa, Allah ce kuma suka yi close door meeting, aka tattauna su ya sun su bokaye.
Allahu Akbar.
To shikenan, sai suka je suka shirya, suka fito. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito. To bayan an tattauna sun yi mitin, waja as-saharatu, waɗannan bokaye sai suka zo. Waja as-saharatu fir'auna, waɗannan masihirtan Fir'auna, matsafansa suka zo. Ƙalu, sai suka ce, a inna lana la'ajara, yalla ɓoye, muna da wani sakamako, in kunna na hannun galibi, in har mun yi nasara.
Na'am. Allah.
Eh, ai ciniki tukunna. To tsiyar ɗan duniya kuma kenan, tsiyar mai yin abu don duniya, kullum farashi yake dubawa.
Wallahi gaskiya ne.
Na'am.
Kafin a shiga muƙabalan sai da aka tattauna. A inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibi, muna da wani lada, wani sakamako da za a ba mu in mun yi nasara? Qala na'am, Fir'aun ya ce sosai. Wa innakum laminal muqarrabin, ai ma kun shiga cikin makusanta na, duk mukamai da a baku na kusa da ni. Kaga shi idansa ya rufe a kure Annabi Musa kawai. To daga nan abun ya faru. Kaga dai abun gashi ana tattaunawa. To ƙarshe zaka ji ƙarshe ga can a ruwa yana shan ruwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Eh.
Allahu Akbar.
Ya ce musu akwai sosai, akwai lada, kuma akwai matsayi da za a baku.
Allah.
Wa innakum laminal muqarrabin, zan ba ku mukamai ku zama daga cikin makusantana. Damuwansa a murkushe Annabi Musa. To ita kuma gaskiya ko ba za ka bi ta ba, in ka ganta to ka buɗa ta wuce abinta.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ba za ka iya tare ta ba, ba za ka iya ba.
Ba wanda ya isa.
Ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Ko ba da ka bi ta ba ka buɗa, amma ka ce sai ka tsaye da ita, ba a taɓa wadda ya tsaye da ita ba.
Babu.
Ba a taɓa ba. Inda musulunci za a iya atakin ɗinsa, a tsare shi, a hana shi walwala, wallahi da bai fita daga garin Makka ba. Masifar da ya gani a Makka, miyagun da ya gani a Makka, da za a iya take shi, wallahi da ba mu ji labarinsa. Amma tun da kaga ya wuce su Abu Jahali, ya wuce su Abu Lahabi, ya wuce su Utuba, ai kai ba za ka iya tsare shi.
Gaskiya ne.
Munahunci kuma tun da ya wuce su Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi a cikin munafukai shine liman. To wani munafinci za ka yi? Ba ta lokacin ka kawai za ka yi. Wallahi ba ta lokacin ka. Shi musulunci in ma ba za ka yi ba, bar shi ta tafiyarsa, amma ka tsare shi, wallahi ba zai tsaro ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai tsaro ba. To mun ji dai an yi ciniki ko? Kuma ciniki ya fada. Fir'auna zai ba da lada, sannan kuma zai ba da mukamai. Masu kira ka ake yi. Duk waɗansu mukaman na taya aiki ne. Duk ko gwamnati aka kafa, daga cikin alamar da ka gane gwamnati da ku more ta, ku kalli mukaman da suke kewaye da shugaba. In kuka ga mukaman an ba da su ne alfarma ba cancanta ba, wallahi kun shiga uku. Wani kuɗin da ya kashe a kamfen ne aka mai sakayya da kujerar. To kai sai an gaya maka wa kansa zai yi wa aiki? A kamfen kawai ya ba da gudunmawa miliyan 200, sai aka ba shi ma'aikatan ilimi. Ta ilimi zai yi ko ta kansa? Ta kansa. Ta kansa. Isnadul amri ila gairi ahli, ba da mukami ma wanda bai dace ba. Saboda haka duk wanda zai yi lissafi wa gwamnati a fili yake. Ka kalli ministoci, komishinoni da sauransu. In ka gana alfarma ne, to ya da a yayi? Wadda bai iya ba, yayi za a yi yayi? Zai yiwu?
Ba zai.
Ba zai yiwu ba. Kamar ka je ka samu lecturer ne a jami'a, yana lecturing, iya abin da ya sani bokonsa, bai taba zuwa islamiyya ba. Sai ka ce mishi don Allah daga yau in zai lecturing din da larabci ya kamata yi, to zai? In ka ce ya ji tsoron Allah, in ya ji tsoron Allah ya isa yi? Saboda bai iya ba. Ba zai yiwu ba. Saboda ka duk wanda aka danka mai ilimi, duk wanda aka danka wa kiwon lafiya, duk sai ya zama ahalin abin wallahi kafin ku amfana.
Wallahi ƙwarai.
Kuma ko da ahalin abun ne, sharaɗi sai kuma yana da kishin abun.
Gaskiya.
Sai yana da kishin abun. Akwai matsayin da ana danka shi a hannun wani, kun san kawai wannan ɓangaren ya mutu.
Wallahi gaskiya.
To Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe insha Allah sai mu zo mu je da za a fara muƙabala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.